Duk mai wannan tunanin ya gaggawar sauka daga wannan layin. Mahaifiya ta wuce ka haɗa ta da wata matarka. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimirin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani jawabin jan hankalin Sheikh Adam Abdallah Adam ga masu yunƙurin cewar wai haƙƙin matarka ya fi haƙƙi akan mahaifiyarka. Duk da Sheikh Adam Abdallah Adam bai kama suna ba har ya gama jan hankalin nasa, sai dai wannan maganar ta fito ne daga bakin Sheikh Mansur Isa Yalwa hafizahullah, inda jama'a da dama da malamai suka dinga kira da ya fito ya gyara wannan fatawar tasa ta cewar haƙƙin matarka ya fi haƙƙi akan mahaifiyarka. Inda aka fi so da Sheikh Mansur Isa Yalwa da ya fito ya kawo hujjojinsa akan hakan da kuma dalilin da ya sa ya faɗi hakan. Domin kuwa mutane su daina faɗar wasu maganganu marasa daɗi akan haka. Inda Sheikh Adam Abdallah Adam ya faɗo wasu hujjoji wanda yake nuni da cewar babu batun haɗi tsakanin uwa da mata, domin kuwa ita tsabar darajar da Allah ya wa mahaifiya, ba ka taɓa zaɓa wa kanka mahaifiyarka ko iyayenka, sai dai Allah ya zaɓa maka, amma mata kuma fa da kanka kake zuwa ka zaɓa wa kanka. Ya dai magantu sosai, sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa daki-daki. Amma kafin nan, muna roƙonku da idan wannan shine karonku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Da kake wa kallon bata isa ba, to tafi kowa isa. Babarka fa, your mom, ko ba haka ba ne ba? Your mother, ba shi ba ne ba? Mama, umma, la ilaha illallah. Allah cewa ya akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Lokacin da na fito da ku daga cikkunan uwayenku mata, ba ku san komai ba, jahili ne murakkabi kai, babarka ce malamarka ta farko. To akwai sama da uwa kenan? My mom, ko ba haka ba ne ba? Baba fa, mama, inna, subhanallah. Ai ita uwa duniya ce, ita uwa duniya ce. Wani malami ya rubuta wani littafi, ya ce nisa'un sana'ana al'ulama, matayen da suka kera malamai, malaman ba su zama malamai ba sai a sanadiyar uwayensu mata, irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad bin Hanbal. Duk abin da suka zama, malamansu na farko uwayensu mata. Wa'annan malaman ma galiban ɗinsu a wajen iyayensu mata suka haddace Ƙur'ani. Umma, na raba ka da umma ba, kar ka yadda ka shiga sha'aninta. Akharajakum, ku duba wannan ma'anar ayar fa. Akharajakum ne ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wannan abin da aya fa take gaya ma, da Allah ya gama halitta gaba ɗaya ka cokan ta ɗan adam, ina ya je jefa ya aje? Wa nuqirru fil arhami ma nasha. Namiji yana da mahaifa ne? A ina kenan aka saka? Cikin mahaifiya. Shi sa da za a fitar da kai ma Allah sai ishara, akhrajakum min butuni ummahatikum. Daga cikin nan uwayenmu mata aka fitar da mu, daga nan Allah ya fito da mu. Allah sai ya mana wani gori ya ce la ta'lamuna shay'an, a lokacin ba abin da ka sani. Ita ta koya ma yanda ake karɓar nono a tsotsa a ci abinci, ita ta koya ma yanda zaka ci abinci, kuma yau ita zaka hana abinci? Ka ba matarka ta ci ta ƙoshi, ta ci kaji, ta ci farfesu, ta sha share da cikin, ta sha kaza kaza, babaka kuma tana jin yunwa. Da Allah akwai fikihu? Yanzu dan rowa, wanda ya koya ma yanda zaka ci abinci da yanda zaka nema abinci, da kayi kuka fa ta san na yunwa, ta san na lallashi. Kana shan nonon ma dan mugunta ta ranka dan gatsa mata cizo, ka fara haƙuri, ka haƙori, da ka ta yi yunkuri za ta dake ka, da kayan murmushi sai ta ce mutumin kirki, Allah ya maka albarka. Ko ba haka ba ne ba? Ta rarrashe ka kuma ta dora ta ci gaba. Yau kuma ita ce kake matanta ma kake tattaunawa, ita ce ta dake da haƙƙin abinci ko matarka? Akwai tattaunawa a nan dan Allah? Ai babu tattaunawa. To kun dai ji me Allah ya ce. Mu koma mu ji ko? Yas'alunaka madha yunfiquna qul Ma anfaqtum min khairin fame falil walidaini. Falil me? Falil walidaini. Su aka fara ambato a nan? Iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini wa wasayna al insana biwalidayhi ihsana. Iyaye ai ba maganar wasa bace ba. Allah yana gama halitta fa bai yi alaka da halittarka da kowa ba sai wa iyayenka. Shi yasa duk wanda yake nan ba shi ya zaɓi iyayensa ba, Allah ne ma ya zaɓa maka iyaye. Ba wanda ya zaɓi iyayensa. Amma matarka fa kai ka je ka zaɓa, ko iyayenka su zaɓa ma, ko abokanka su zaɓa ma, amma iyayenka fa Allah ne yake zaɓa maka su. Da ka duk ƙauyancinsu, duk talaucinsu, wannan iyayen naka su ne abin girmamawa a gurinka. Kuma yau in babarka ta yi ma addu'a mustajaba ce, matarka ko ƙila wa ƙala ne. Yau akwai gararin da zaka iya shiga matarka ta sa takalminta ta gudu ta bakka, amma babarka fa babu inda za ta je, kuna tare sai dai ku mutu. Ina ba ta bayyana wannan. Haka Allah taimaki umma da abba. Falil walidaini, sai aka ce me? Wal aqrabina, sai mai wanda ake da kusanci da su, wal yatama da marayu, wal masakini da miskinai, wabnis sabili da wanda yake kan tafarki guzurinsa ya yanke. Wa ma taf'alu min khairin, ba wani abu da za ku aikata na alkhairi da dai, fa inna Allaha bihi alim, face Allah ya san da wannan abun kuma zai ba da sakamakon sa. Mu dawo da baya. Falil walidaini haƙƙin iyaye, wal aqrabina makusanta, matarka ta shiga ciki, 'ya'yanka sun shiga ciki, wal yatama sai kuma wa? Marayu. Kaga yana da kyau a ce kowannen mu akwai wani maraya da yake tunanin taimakon sa, yake tunanin taimakawa, musamman a irin wannan wata. Ciyar da marayu ba kankanin lamari ba ne ba. Allah yana son ka shafa kan maraya kai masa kyauta. Manzo Allah ya karantar da mu a wannan a sunnarsa. Maraya ba abun wulakantawa ba ne ba. Wani malami ya rubutu ya ce shugaban marayun duk duniya shine Annabi Muhammad. Iya wannan ya isa duk inda ka ga rama ka maraya ka mutunta shi, domin Annabi yatimal abwain, bai taso da uba ba, bai ma taba ganin babansa ba. Mahaifiyarsa shekara 6 ta bar duniya, ya zama yatim ko bai zama yatim ba? Ya zama maraya. To sai ya ce, yayi rubutu wannan malami ya ce shugaban marayun duniya fa gaba ɗaya shine mai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga kenan duk inda muka ga maraya yana cin moriyar mai jinsin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar rashin iyaye. Amma ai Allah bai taɓa yin mai daraja kamar Annabi Muhammad ba. Wanda yake nuna ma ashe maraya ba wulakantacce ba ne ba, ba wanda zaka zalunta ba ne ba. Shi sa Allah ma baya daga kafa akan wanda ya ci dukiyar maraya. Yaran da Allah yake amfani da shi ga wanda ya ci dukiyar maraya ba ƙaramin yare ba ne ko a Qur'ani. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, sai Allah ce mai inna ma ya'kuluna fi butunihim, sai ce mai kai tsaye naran. Haka muke yayi maraya. Wal
To kun dai ji nasa jawabin. Tabbas idan malam bai fito ya gyara kuskurensa ba, ko kuma ya zo ya kawo nasa hujjojin wanda za su doke wasu hujjojin, babu mai fahimtarsa akan haka. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.